Littafin Likitan Breast kashi na 8. Yarinya ta hau network. Dr. Bello sai abin da yake da buƙata kenan, saboda shi dama already breast shi kaɗai yake burge sa. Hakan ne ma ba sa burgewa, ko in ce ya ba sa sha'awan kawai ya karanci likitan breast, saboda zai taɓa breast kala-kala duk wanda yake da buƙata. Zai taɓa mai tsini, zai taɓa mai ƙwarya, zai taɓa mai kife, zai taɓa dai breast kala-kala duk wanda yake so. Shi ya saka ya ce shi ba likitan da zai karanta a duniya in ba likitan breast ba. Don har waje America, Switzerland, ina ina ƙasashe sun kai ƙasashe wajen guda biyar ko shida inda ya je ya karatu a kan breast, saboda zai dinga taɓawa a sauƙi ba tare da an gano shi ba. Wannan kenan. Haka yake wasa da dukiyan fulaninta a hannunsa. Wato wannan majinyaciyar nasa Allah ya hore mata nono a tsaye babu laifi. Haka yake shafa su, yake wani kanna idonsa, sai wani matsa cinyoyinsa yake yi yadda abubuwa suke faman tsikaransa suna wani dangwalinsa. Ya ce kai, kai, kai. Idan ya matsa da hannunsa sai hannunsa ta mule sosai can, sannan yake ƙara ɗago hannunsa. In ya matsa ɗayan ma haka yake ta matsa mata breast ɗinta yadda yake da buƙata. Sai wani limshe ido yake yana wani alaye. Daga bisani haƙurinsa ne ya ƙare, ya haye kan yarinyar nan, ya haɗa dukiyan fulaninta waje ɗaya kamar yadda ya fara daga farko. Ya haɗa su, ya ɗauki sandan girmansa ya sa a tsakani, yana tura mata, yana sama yana ƙasa, yana sama yana ƙasa, yana kanna ido yana ihu wash kash ash wash ah washo wayo wayo Allah kash wash ash ah. A take yarinyar nan ita ma ta ji wani abu yana sauya mata akan inda take. Ta ji abubuwa sun shiga mata a ƙwaƙwalwanta da kuma kanta, sun ji abu ya tashi kanta. Tana jin abu ne wani kala hakan nan, mabambanta hakan nan, ba kamar yadda ta yi tsammani ba. Ita gaba ɗaya tana jin abun ne tamkar a mafarki ne, a'a zahiri ne. Ita dai ta san dai ana taɓa ta, sannan kuma ta san cewa ana taɓa mata breast ɗinta ne yasa. To amma menene, ita tana jin abun ne kamar a mafarki, saboda already kafin Dr. Bello ya zo, nurse ɗin nan sun yi mata alluran bacci. To kuma alluran bacci ɗin tamkar yake da an sumar da mutum. Shi ya saka gaba ɗaya ta kasa ma fahimtar menene ainihin abin da yake damunta. Haka ta ci gaba da faman banƙare-banƙare, tana wani ture-ture, tana faman haƙilo damuwanta. Shine ta tashi domin ta fara tabbacin abin da ake mata nan da gaske ne ko akasin haka. Wannan kenan. Ai Dr. Bello da haƙurinsa ya ƙara ƙarewa a karo na gaba, hayewa saman gadon yayi, ya ƙara ɗauko sandan girmansa mai tarin albarka ya saita ƙasan wannan yarinyar ɗin. A take ya fara ƙoƙarin neman hanyarsa, yana so ya shige ta. Ai kuwa sandan girmansa na gama shigewa gaba ɗaya, yana cika mata ƙasan maranta. Ai wani ajiyan zuciya ta sauke kawai a take kamar wanda aka tsikare ta. Tashi ta yi ta buɗe idanuwanta ta kalla Dr. Bello already ya haƙe kanta, sannan kuma ƙasanta ta ɗan motsa ta ji shi a cike yake da sandan girmansa. Wani ajiyan zuciya ta ƙara sauƙewa wanda ya fi na farko nisa. Ta ce, "Likita, likita, me haka?" Ya ce, "Wallahi ni ma kaina ban san ya aka yi ba. Don Allah ki yi haƙuri, don Allah, wallahi ina da buƙatan hakan ne shi ya saka." Shiru ta yi tana ƙare masa kallo saboda irin kyan da yake da shi. Ko ba komai Dr. Bello in dai mace ce wacce ta amsa sunanta mace, dole da Dr. Bello ya mata kwarjini sosai matuƙa, saboda namiji ne, yana da tsayi ba can ba, sannan matashin saurayi ne, yana da faffaɗan ƙirji, ga hanci, ga wannan darajar idanuwan nan nasa, ga wannan cool voice ɗinsa masu mai daɗin gaske. A hankali yake mata magana cikin kulawa. Ta ce, "To likita, ni ma dai ina da buƙatar hakan ɗin, saboda wallahi na gaya maka Breast ɗina a ko da yaushe, yawancin lokuta kawai sai na kalla da kansa yana wani motsi hakan nan, yana wani tashi, yana kwanciya. To gaba ɗaya na rasa menene. Daga baya kuma yanzu kuma sai ya zo yana min ƙaiƙayi. Sai ya zo yana min ƙaiƙayi hakan nan. Na rasa to menene ainihin damuwansa. Na rasa menene yake damunsa. Amma kuma idan na fara taɓa shi hakan nan, to sai na kalla wannan ƙaiƙayin da yake min nan da ciwon da yake min nan ya ragu. To na rasa menene damuwan ɗin. Eh, ai wato kin shirya ne ba ainihin abin da yake damunki shine kin san ai balaga ce. Kin gane? Akwai balaga sannan kuma akwai ciwo. Kin gane? Daman iya abu biyu ne yake damun breast, ko balaga ko kuma ciwo. Kin fahimta? To ke naki ɗin ba wai ciwo bane, ainihin ciwo wanda yake damun ki. Kin gane? Naki balaga ne. Sannan kuma zan miki wani ƙarin haske akan abun da kike ji. Kin ga dai a jikinki ne ko? To amma bari in gaya miki wata abu. Wani lokaci in kina bacci, za ki ji kamar ana taɓa miki abun nan, breast naki ɗin. Za ki ji kamar ana taɓa shi hakan nan. Sannan in kika farka, za ki kalla babu wanda yake taɓa miki shi. Na ɗaya kenan. Sannan kuma na biyu, haka kawai irin ki biyu hakan nan, za ki ji yana miki ƙaiƙayi hakan nan. To shi ma ba wai ciwo bane, a'a, so yake a taɓa shi. Kin gane? To kuma kin ga haka kawai, kin ga inda aka ce nonon ki za a ci gaba da taɓa miki, kin ga ai bai dace ba, ko ba haka ba? Saboda dole kina buƙatar namiji wanda zai taɓa miki nonon naki. Kuma kin ga waye mai wannan aikin ɗin? Kin ga shine mijinki, ko ba haka ba? To saboda haka yanzu abin da nake so da ke shine, da zarar na sallame ki, na san dai a cikin samarinki ba ki rasa wanda yake zuwa gunki ba. Saboda haka To saboda haka abin da nake baki shawara nan shine gaskiya ki samu wanda ya ɗan tsaya miki a ranki, ki yi magana ki ce masa ya turo domin a zo a yi abin da ya kamata. Saboda ki samu wanda ko da yaushe breast ɗinki ya zamana yana hannunsa, ko ba haka ba? Yana ɗan taɓa miki su saboda kina samun kwanciyar hankali. Kin gane? A je a je har ya zo ya daina miki abin da yake saboda me? Saboda ya samu wanda yake taɓa shi. Ina fata kin fahimce ni. Sannan kuma kin ga ƙasan ki ma shi ma yana da buƙata ya zamana shi ma ana shigan shi a ko da yaushe. Ya zamana dai a rana dai ƙasan ki da a shige shi ko sau biyu hakan nan ko sau uku. Sannan kuma ya zamana a rana kina yin releasing ko da sau biyu ne. Kin gane? Saboda shi ma gaskiya zai taimaka miki. Saboda kin ga idan ba haka ɗin aka yi ba, gaskiya abubuwa ne za su dinga damun ki wanda ke kanki baki san ya aka yi hakan ɗin ta faru ba. Kin fahimta? Saboda kin san ita ƴa mace tana da ƙarfin sha'awa sosai yadda ba kya tsammani. Dan ƴa mace ta fi namiji ma ƙarfin sha'awa. Kin gane? To ya za a yi wannan ƙarfin sha'awan nata ya ragu ko kuma ta samu abin da take so? Shine, kin fahimta? Ta samu namiji. Ta samu namiji wanda zai dinga ƙaiƙaya mata in abubuwanta. Yana ɗan shiga lamarinta saboda hakan ne kaɗai zai ba ta kwanciyar hankali. Sannan hakan ne kaɗai zai ba ta daman abin da take so ta ji. Kin fahimta? Haka ne. To yanzu likita ya za a yi? Eh, yanzu ni abin da nake so in baki taimako a nan shine zan ci gaba da ƙaiƙaya miki nonuwan naki, kin gane? Daga nan zuwa kwana 2 kafin nan in samu in sallame ki. Ina fata kin fahimce ni. Eh, na fahimce ka likita. Sannan kuma zan ɗan shiga ƙasan ki ma duka, kin gane? Wannan duka zan yi miki shine saboda na kalla bai kamata a ce in bar ki haka ba. Kin gane? Ta ce, eh likita na gane. To amma kana ga hakan ɗin ba zai zama maka damuwa ba? Ba gara ka bari in je in nema a cikin samarina ba? Mm-mm. Kar ki damu, kin gane? Ni zan yi miki wannan abun ɗin. Ai taimako ne, ko ba haka ba?
Amma yanzu kin san wani abu ne? Yanzu ina son in kai ki ofis ɗina saboda kin ga nan babu tsaro. Duk da dai nan ɗin ma a killace yake, amma dai ya kamata in kai ki ofis ɗina saboda na yi miki abin da ya kamata. Saboda ina so ki yi wanka ne ki ɗan huta kafin nan kuma mu kalla abin da hali zai yi ko. Ta ce to shi kenan likita. Amma yanzu ki ɗan ƙara kwanciya, ki ɗan ƙara bacci, kin fahimta, zuwa wani lokaci in ya so kafin nan sai mu ga abin da ya kamata a yi ko. Ta ce to shi kenan likita, babu damuwa, na gode. Amma likita, don Allah ka yi haƙuri, ina son tambaye ka wani abu don Allah na minti 5 kaɗai. Ok, to shi kenan, babu komai. Likita, wallahi ina so na kalla sandan girman ka a hannuna ne ina ɗan mammatsawa saboda wallahi ina buƙatar na ji ina shafa kan kaciyan ɗa namiji. Kuma ka kai kaɗai ne kaɗai za ka min wannan abun ɗin. Don Allah likita ka yi haƙuri. Kar ka ce na yi maka shishshigi a cikin lamuranka. To babu damuwa, kar ki damu. Yanzu dai ki bari sai idan na nemo ki in ya so sai muyi abin da ya kamata. Ayya likita, wallahi ni yanzu nake da buƙata, don Allah ka yi haƙuri. To shi kenan, babu komai. Dawowa ya yi ya ɗan zazi ɗin wandonsa ya zaro sandan girmansa, ga ta nan ta harbin iska, ta yi galdin gal, ta yi kauri. Ya ce to ga shi nan ki riƙe a hannunki. Riƙewa ta yi ko a hannunta tana ɗan matsawa tana mutsukawa, tana ji yana mata numfashi a hannu, tana wani kallon idonta saboda ta samu inda take da buƙata. Haka take lumshe wannan idanuwan nata a hankali a hankali tana kama two ball ɗinsa, wato 'ya'yan ƙwalaƙen shi kenan, shi ma a hannunta. Dan tana wani sambatu. Ai likita a take bai san lokacin da shi ma ya hau kan layi ba. Kanta ya kama ya manna a ƙirjinsa yana wasa da gashin kanta har wuyanta har bakinta. Daga bisani bakinsu ya haɗe waje ɗaya yake ta kissing nata yadda yake buƙata. Kissing nata yake sosai yana tsotson bakinta yana ah washkash ah ah oh oh ka oh yeah oh oh la wayyo Allah ah oh ayya ah wayyo ah wayyo. Haka yake tsotson bakinta sai da ya tsotsa sosai kafin nan ya yi maza ya zare bakinsa a nata. Sannan ya zare hannunsa daga sandan girmanta. Ta yi sauri ta cafko sandan girmansa ta riƙe gamgam. Ya ce ya dai? Ai tuni ta cika bakinta da sandan girmansa tana tsotsa. Ai ina, ai Dr. Bello wani sabon daɗi kuma ta ƙara ziyartansa. Ya rasa me zai yi in ban da kuka. Dr. Bello kuka kawai yake saboda ya ji wani kalan daɗi ne. Ya ji wani kalan daɗi ne wanda bai taɓa samun shi a da yarinyar nan ba. Ya ji gaba ɗaya ta fidda shi a hayyacinsa. Ya ji gaba ɗaya tana yi masa abubuwa wanda shi kansa ma bai kawo shi a ran shi ba. Kawai ji yake gaba ɗaya yarinyar nan ta tashi kansa. Gaba ɗaya ji yake yi kawai kamar ba shi ba. Wani gurnani yake yana wani ihun gurnani yana wani ah wayyo ah ah wayyo wayyo Allah ah wayyo wayyo. Ita ko ina, ai kawai gaba ɗaya ta cika bakinta kawai. Ai a take kawai ta ji wani abu yana ziyartar bakinta. Menene? Maniyyin shi ne already ya riga ya gama kawowa. Yana so ya yi releasing. Haka ta cika bakinta da maniyyin nan tana ta tsotsa kawai tana ta tsotsa. Shi kuma sai zuba mata yake a fuskanta ne a bakinta ne yana zuba mata tana tsotsa. Ah wayyo. Sai da gaba ɗaya ya gama zuba mata sosai a fuskanta da bakinta kafin nan daga bisani ya ja wandon shi ya kulle ya ce to ni bari in wuce ofis ɗina zuwa anjima zan neme ki ko? Ta ce to babu damuwa Dakta, na gode. Wannan kenan. Wucewa ya ofis ɗinsa ya je ya faɗa toilet ya je ya sakar ma kanshi ruwa yana wanka a toilet. Gaba ɗaya ji yake sha'awan yarinyar nan sai ƙara ziyartar shi yake. Amma a haka ya haƙura saboda baya so ya takura mata. Ita ma ko da ta kalla ya tafi ne ta haƙura ta koma ta kwanta ba don ta so ba.
Haka ta kwanta ta cigaba da tunanin wannan likitan ɗin. Gaskiya likitan nan Allah ya hore masa sandan girma, babu laifi. In dai sandan girma ne kan ba a magana. Sannan ya iya sarrafa mace duk inda mutum baya tsammani. Sannan hannunsa sun iya romantic, sannan sandan girmansa kuma tana sha'awan ya dinga shiga ƙasanta saboda yana cika mata ƙasanta sosai inda take da buƙata. Da wannan tunanin ɗin ta kwanta, bata ankara ba kuwa bacci ɓarawo ya kwashe ta. Ba ita ta farka ba sai da ta shafi wajen awanni tana bacci kafin nan ta miƙe daga baccin da take yi. Ta zauna tana ta tunanin duniya. Wannan kenan. Gefen likita kuwa, bayan ya fito daga toilet ne, abinci ya haɗa ma kansa ya fara ci abinsa. Sai da ya ci sosai ya ƙoshi kafin nan ya ja drinks shi ma ya sha. Zama ya yi akan kujerar da yake ofis nasa, yana tunanin albarkatun dukiyan Fulanin wannan yarinyar ɗin. Masha Allah, in dai zai dinga samun irin wannan albarkacin dukiyan Fulani ɗin yana haƙewa, ba ƙaramin jin daɗi zai ba sosai. Dan ya ayyana hakan a ransa, wannan ai shi ne tsuntsu daga sama gasasshe. Kai, to wai ma ya aka yi ne ma ya bar wajen yarinyar nan? Haka yake wannan tunanin ɗin, amma kuma wata zuciyar ta ce ai gara da ka bar ta yanzu ka zo ka ɗan sha iska saboda kada a samu matsala. Haka yake ta saƙe-saƙe a cikin birnin zuciyarsa. Wayarsa ya ɗauka ya buga ma abokinsa kira. Bugu ɗaya kuwa biyu zuwa na uku kenan ya ɗauka. Hello Dr. SP, ya ne kan ne? Na ka shiga ne kwana biyu? Wallahi ina nan wallahi. Haba abokina, muna kamfani ɗaya muna aiki. Amma a ce in ɗauki tsawon awanni ban kalle ka ba. Haba abokina, ai ya kamata a ce ai muna tare da kai a koda yaushe. Wallahi kai dai bari, wallahi kai dai bari. Ban gane kai dai bari ba, ina ka je ne? Wallahi na gaya maka wata patient ne wallahi na je gidansu nake duba ta. To kuma wallahi gaba ɗaya ta ƙi bari na in dawo. Yanzu tsawon awa na 4 kenan zuwa 5 wallahi na gaya maka. Na nemi da ta zo ma asibiti a duba ta, ce wai a'a, ita sai dai a zo gida a duba ta. Yarinya ce? A'a, ba yarinya ba ce gaskiya, ta ɗan girma. Hajiya ce sosai gaskiya. Tana min maganan wai breast ɗinta ne yake mata ciwo sosai. Kaza kaza kaza, waya mutu ya dawo. Sannan na tambaye ta tana da miji, ta ce mijinta baya zama, yana yawan tafiye-tafiye. Sannan kuma ita gaskiya breast ɗinta yana mata ciwo sosai, so take a duba mata. To yanzu kuma na zo na duba mata breast ɗinta, na bata magunguna, to kuma ka san abubuwa sai a slow. Ta nemi gaskiya so take a ƙaiƙaya mata shi. To ka ji abin da ya ajiye ni kenan. To kuma ka san tsuntsu daga sama gasasshe, kai ma ka san ba lalle ba ne a ce in bar wannan tayin ɗin. Shine nace to shikenan ba damuwa insha Allahu da sai yadda za a yi. Kai abokina, ka ce kana can kana da na can kenan. Kai dai bari kawai. Allah sarki. Duka duka a nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba. Na gode sosai domin ku ji yadda za ta kasance. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa akwai maganin mata, maganin sanyi. Kun san sanyi kala kala ne. Akwai sanyi da yake hana jin daɗin jima'i. Sannan akwai sanyi da yake fidda farin ruwa. Akwai sanyin da yake cire sha'awa a wajen ɗa namiji ko mace. Sannan akwai sanyin da yake sa gaban mace ya bushe, ya tsatstsage. Da zarar namiji ya zo kusantanta, za ta ji gaba ɗaya abun akwai zafi, babu daɗi. Sai ta ji wani kala hakan nan. Sai kiga miji ya fita waje yana neman 'ya'yan banza saboda ke ɗin sai a hankali baki da lafiya. To amma menene? Akwai maganin sanyi giredi wanda in kika saya kina aiki da shi, kin sha mijinki ya sha, da ku warke da izinin Allah. Sati ɗaya ne kun warke insha Allahu. Da kiga mijinki ya zo yana shigan ki, zaki ji yana jakwal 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 jakwal. Haba, daɗi kan daɗi in gaya miki. A take za ki ji sannan girmansa ya wuce ƙasan ki. Haba, za ki ji kin manne shi, kin kane sosai, kina wani ihun daɗi, kina wani gurnani kamar zakanya, kina wani cika, kina batsewa yadda kike da buƙata. Shi kuma a lokacin ɗin zai ji kawai duk duniya babu wanda yake buƙata in ba ke ba. Za ki ji yana miki sambatu, yana miki kyauta, yana kaza da kaza kaza da kaza, waya mutu ya da kaza kaza kaza. To.
To me ya kawo haka? Gyara kai ne hajiya ta, ki gyara kanki saboda ki sha zalmalolan mijinki ke kaɗan ki, ya dinga buga miki kwatso da wutsiya, kina ihu, shi ma yana ihu, kuna sa kanku a cikin jin daɗi. Ba wai ki bari wai wata mace a gefe ta ƙwace miki mijinki ba, har ma ki ba ma mijinki daman ya miki kishiya. Eh, kuma laifinki ne, rashin gyara ne da rashin kula da gabanki. Amma a ce gabanki a koda yaushe yana ɗaukan zalmalolan mijinki yadda ya kamata, yana shiga yana fita, kina ihu yana ihu, kina ah ah, shi ma yana wance ah ah, wayyo wayyo. Ko ba shi ne ba? To da Allah ya kiyaye. Na gode sosai, mu haɗu na gaba.